A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kalmar sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abubuwan da muke yi, za su tuntuɓe mu da lambobinmu da muke bayarwa, ga ta Najeriya, ga ta Nijar. To duk wanda yake buƙatar wani abu ko ƙarin bayani sai ya tuntuɓe mu a lokutan da muke bayarwa. Kuma lamba tana WhatsApp ta Najeriya domin cikakken bayani. Allah muke roƙo ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya ɗora mu bisa daidai, ya warkar da marasa lafiyarmu na gida da asibiti, ya zaunar da mu lafiya. Allah shi mana haka domin tsarkin sunayensa. Ga wasu fa'idoji ga masu fama ga abubuwan da zan ambata. Ina fatar za a saurara da kyau domin amfanuwa, ya amfane ka, ya amfane ki, ya amfani zuriyarka, ya amfani zuriyarki. Ba ma nan ba, idan har ka ji kana iya sanar da wani ɗan uwa wanda ka ji yake fama da cututtukan da za mu ambata domin kai ma ka sa hannunka a cikin aikin alkhairi. Muna roƙo Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa duk abin da za mu yi, mu yi domin sa. Matsala ta sanyi. Kamar yadda ake ta bayani, sanyi cuta ce umum gaba ɗaya a dunƙule, wadda aba ce wadda ta karkasu kashi-kashi. Akwai sanyi wadda ake kiran shi wato sanyin ƙashi. Akwai abin da ake kira wato amosani. Akwai abin da ake kira wato sanyin fata. Waɗannan ababe da wato na ambata su, ababuwa ne wanda suke bayyana a jikin ɗan adam. Ƙurajen jiki, ko idan an yi wanka a ji ana jin ƙaiƙayi ko wasu ƙuraje su riƙa fitowa ƙanana ƙanana, sanyi ne. Ƙaiƙayin ido mara misali mai tsanani ko mai sa zafi ko mai sa ƙaiƙayin idon ya ta ja yana ƙaiƙayi, sanyi ne. Ciwon haƙori mai raɗaɗi wanda yake safkowa ba mai kogo ba yana alaƙa da sanyi shi ma. Ƙaiƙayin kai ko gari ya riƙa fita a kai, a ta sosa kai, kai yana ƙaiƙayi, sanyi ne. Ƙaiƙayin kunne, mutum ya dingi ƙaiƙayin kunne koyaushe ka gan shi da abu yana sakula, sanyi ne. Maƙoshi ko maƙogwaro ya riƙa ƙagewa ko ka riƙa katafari kana kakarin majina, sanyi ne. Majina take danƙarewa a ƙirji, sanyi ne. Mura mai tsanani mai yoyon majina, ka ga hancinka yana yoyo kamar famfo, sanyi ne. Tari mai tsanani shi ma wannan yana ɗaya daga cikin sanyi. To waɗanda suke fama da waɗannan matsaloli sai su kasa kunnen da su kyau su ji. Abin da yake sa ya zamanto ake kiran shi sanyin mara na infection kenan, shi ma ana kiran shi da sanyi. Ciwon mara mai tsanani, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, zafi wajen saduwa ga mata, duka sanyi ake kiran shi. Toilet infection duk yana cikin sunayen jerin sanyi. Zuƙewar gaba ko ƙanƙancewar gaba ko saurin kawowa wajen jima'i ga maza ana kiran shi da sanyin mara. Dukka waɗannan ababe da lissafa, wanda yake fama da su, ga albasa da fure na zogale ya wadatar da kai. Duk waɗannan cututtuka da na ambata, duk mutumin da yake fama da su ya samo fure, furen zogale. Icen zogale yana da bishiya, yana da ganye, yana da fure, wanda wannan fure shi yake zama 'ya'ya. To wannan fure ɗin wanda kuke gani yanzu shi za a ɗebo sai a haɗa da albasa. Ka ɗebo daidai kamar cikin hannunka, sai ka sa albasa kamar wadda kuke gani yanzu wannan, to rabi ɗin nan.
Sai a haɗa a riƙa dafawa kamar shayi. Kullum idan za ka kwanta ka mai da shi shayi sai ka sha. Duk wanda yake fama da waɗannan ababe da na lissafa gaba ɗaya, insha Allahu rabbi zai ban kwana da su kwata-kwata insha Allahu. Ka mai da shi shayi kullum, albasa da furen wato zogale. Ku mai da shi shayi, kuna iya ba yara, mata suna sha, manya suna sha, dattawa suna sha. Insha Allahu duk sanyin da ke jikin mutum sai ya fita. Furen zogale da albasa, muna fatan za a gwada. In an gwada an gaya a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Kar a manta da subscribing da sharing da comment da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na Tilawa TV. Muna muku fata alkhairi, gaisuwa ta musamman ga masoyanmu na duniya. Alkhairin Allah ya kai muku duk inda kuke. Allah ya muku albarka, ya muna albarka, ya sa mu gama duniya lafiya. Muna muku fata alkhairi. Ma'assalam.